Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta bayar da tallafin naira miliyan 180 ga dangin mutanen Tudun Biri da hari ya ritsa da su. A taron da ƙungiyar ta gudanar karan farko tun bayan kafa sabuwar gwamnati ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, ta tabbatar da haka ne lokacin taronta da ta gabatar a gidan gwamnatin jihar Kaduna. Gwamnonin sun kuma buƙaci gabatar da cikakken bincike domin gano waɗanda ke da hannu a cikin lamarin. A farkon wannan wata ne dai wani jirgin saman sojin Najeriya mara matuki ya kai hari ga wasu fararen hula masu maulidi a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Lamarin da ya yi sanadin kisan aƙalla mutum 85 tare da jikata wasu da dama. Haka kuma gwamnonin sun jaddada ƙudurinsu na haɗin kai tsakaninsu domin magance matsalar tsaro da inganta zaman lafiya da tattalin arzikin yankin, da magance matsalar rashin aikin yi da matsalar shaye-shaye tsakanin matasa a yankin arewacin ƙasar.
The Group Managing Director and accordingly constituted a committee to review the report of the earlier committee on NNDC operations with a view to repositioning.
Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce rundunar sojin ƙasar bata ji daɗin abin da ya faru a garin Tudun Biri na jihar Kaduna ba, inda jirgin sojojin ya jefa bama-bamai a kan fararen hula. Janar ɗin ya bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai da ya gudanar ranar Juma'a a shalkwatar tsaron Najeriya da ke Abuja. Ranar Lahadi 3 ga watan Disamba ne wani jirgi mara matuki na sojojin Najeriya ya jefa bam sau biyu a kan masu taron maulidi a ƙaramar hukumar Igabi, lamarin da ya janyo kakkausar suka a faɗin ƙasar. Babban hafsan tsaron ya ce ba gaskiya ba ne maganganu da wasu ke yaɗawa cewa dakarun sojin ƙasar sun kai hari tare da saboda wasu dalilai irin na addini. Janar Christopher Musa ya ce suna ɗaukar mataki domin ganin sojojin Najeriya ba su sake aikata irin wannan kuskure ba.
Baƙin ciki da abin da ya faru, abin bai kamata ya faru haka ba, amma dai ya faru. Abin da muke gaya ma jama'a, mu san cewa ba abin da zai faru in Allah bai yarda ba. Kuskure ne, kuma ba wai an tashi cewa ana neman mutanen da za a kashe ba ne. Ana neman kan neman 'yan ta'adda ne wannan abun ya faru, kuma ya faru da dare wajen ƙarfe 10 na dare ba da sanin mutane ba. Kuma yadda muka ce, abin da muke so jama'a su gane, mu aikinmu domin mu kare mutane ne, mu kawo zaman lafiya. Aikinmu ba wai mu zo mu kashe 'yan ƙasa ba ne. Shi yasa muke cewa abin da ya faru kuskure ne, amma muna ɗaukan mataki a tabbatar cewa bai sake faruwa ba. Na gwamnatin tarayya, shi shugaban ƙasa ya ce a haɗa kwamiti da za su je su duba su bincike me ya faru, yadda zai kare na gaba, sannan kuma in akwai kuskure a san yadda za a gyara. Kuma za a ɗauki, gwamnati za ta ɗauki mataki ta taimaki mutanen da abun ya same su, wanda aka kashe, wanda aka ji musu ciwo. Gwamnati za su ɗauki mataki da hukumar da ke wurin kuma duka za a tabbatar cewa an samu su abubuwa da zai taimaki jama'a a wurin. So ban son kowa ya zauna ya ji waɗansu da na ji mutane na maganganu da yawa cewa an yi wannan domin addini ne, domin 'yan ƙasa. A'a, dukanmu 'yan Najeriya ne. Ni musamman ni ɗan arewa ne. Ba zan taɓa yadda wani abu da zai samu ɗan uwanmu a arewa ba ko a ina a Najeriya.
Rahotanni daga jihar Katsina na cewa an sako ɗaliban jami'ar tarayya ta Dutsin-Ma bayan shafe sama da wata 2 a hannun 'yan fashin daji. Ranar Laraba 4 ga watan Oktoba ne wasu 'yan bindiga suka afka gidan ɗaliban, dukkansu mata, da ke zaune a wajen jami'ar cikin unguwar Maryama Ajiri da ke tsakar wato da tsakar dare. Hukumomin dai sun ce suna ci gaba da tuntuɓar domin tattaunawa don ganin an sako ɗalibai da aka sace ɗin ba tare da wani lahani ba. Lamarin ya faru ne ƙasa da mako 2 bayan sace wasu ɗalibai mata a jami'ar tarayya ta Gusau cikin jihar Zamfara mai makwabtaka da jihar Katsina. Duka jihohin biyu dai suna fama da rikicin 'yan fashin daji waɗanda ke kai hari kan garuruwa da ƙauyuka tare da sace mutane domin yin garkuwa da su da zummar neman kuɗin fansa. Zuwa yanzu dai babu cikakken bayani kan ko an biya kuɗin fansa kafin a sako ɗaliban jami'ar Dutsin-Man ko ba a biya ba.
Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da hukuncin wata kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar wadda ta ce madugun 'yan awaren IPOB Nnamdi Kanu ba zai fuskanci shari'a ba kasancewar an kama shi ne ba bisa ƙa'ida ba. Saboda haka alƙalan suka ce za a ci gaba da yi wa Nnamdi Kanu shari'a. A yau ne dai kotun ta yanke wannan matsaya kan Nnamdi Kanu, wadda ke da mabiya a ciki da wajen Najeriya. Shari'a Nnamdi Kanu ta baya-bayan nan dai ta faro ne daga shekarar 2021 daga babbar kotun tarayya da ke Abuja. Wannan dai shine kat game da batun ko za a saki Nnamdi Kanu ko a'a, kasancewar ba za a iya ɗaukaka ƙara ba. Mai shari'a Emmanuel Agim ne ya karanta hukuncin kotun wanda mai shari'a Garba Muhammad ya haɗa. Hukuncin ya ce gwamnati ba ta kyauta ba a lokacin da ta kai samame gidan Nnamdi Kanu lokacin da kotu ta bayar da belin shi. Hakanan gwamnatin bata bi ka'ida ba lokacin da suka tafi farautar sa, suka sato shi tare da mayar da shi Najeriya domin fuskantar shari'a. A cewar kotun, ba bi ka'ida ba wajen yin hakan. Sai dai kotun ta ce duk da ba a bi doka ba wajen kamo Nnamdi Kanu, hakan baya nufin cewa ba zai fuskanci shari'a ba.